Assalamu alaikum. Sunana Halima. Babban baƙonmu, muna maka maraba a cikin wannan shirin namu mai suna Baƙon Ajinmu. Farko dai muna so mu ji cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillah, ina godiya da wannan dama da na samu na halartar wannan aji na waɗannan zakakuran ɗalibai masu albarka, waɗanda muke fata su zama shugabanni da jagorori a gobe. Sunana Muhammad Kabir Abubakar, ko kuma in ce sunana CSP Muhammad Kabir Abubakar, kasancewa gani sanye da kayan ɗamara ko kayan 'yan sanda. Alhamdulillah, an haife ni a garin Gombe, a wata anguwa da ake kira Tudun Wada a tsakiyar birnin Gombe. Kuma an haife ni a shekara ta 1976, 1976 kenan. Na fara karatun firamare a wata makaranta a nan Tudun Wada Primary School. Kuma a lokaci guda na fara zuwa makarantar allo, domin a lokacin kusan islamiyu ba su yawaita ba. Abin da ya fi yawa su ne makarantun allo a wancan lokaci. Na fara zuwa makarantar allo, wata makaranta da ake kira makarantar Malam Adamu. Ina zuwa makarantar allo da yamma, da safe kuma ina zuwa makarantar boko, wato primary school. A wancan lokaci makarantun gwamnati babu nursery section ko wani abu da ake kira pre-nursery ko play group, duk babu shi. Sai daga baya-bayan nan ne da makarantu private suka yawaita aka samar da wannan domin ƙara kulawa da yara. So na yi primary school a wannan makaranta da ake kira Tudun Wada Primary School har na kammala. Sannan kuma karatun allo na fara tun daga babbaku, kamar yadda ita ce al'ada na karatun allo. Za ka fara rubutu daga alhamdu zuwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sannan idan kai babbaku, za ka zo ka yi wani abu da ake kira farfaru, shine za ka yi rubutu tare da wasali. Farko za a koya maka baƙaƙen su su kaɗai, sannan sai a zo a koya maka baƙaƙen kuma da wasali da kuma yadda ake furta su. So wannan shine a taƙaice. A nan ne karatun allo. Bayan na gama babbaku da farfaru, na zo na fara rubutun surori har sai da na kai Suratu Yasin. Ina rubutu a allo, ina zuwa malamina yana biya min. So da na kai nan, na kuma kammala primary school. A lokacin mahaifina ya samu canjin wurin aiki, kasancewansa ma'aikaci ne na federal government kuma ɓangaren judiciary, to ɓangaren abin da ya shafi shari'a. So sai aka yi masa transfer daga Gombe, sai ya dawo Abuja. Da haka na kammala primary school ɗina, kuma karatuna na islamiyya ya ɗan fara nisa har na kai izu 15. Sai muka taso daga Gombe muka dawo Abuja. So a nan na fara karatun secondary school, kuma na ci gaba da karatu na littattafai a lokacin a wajen mahaifina, kasancewansa shi ma malami ne kuma yana da makaranta bayan mu a Abuja wadda ya assasa, lura da cewa inda muke zaune akwai bukatan samar da makaranta ta islamiyya da kuma ci gaba da koyar da yara abin da ya shafi ilimi na addinin Musulunci. So mun zauna a wani gari da ake kira Gwagwa. Akwai secondary school a wani gari kusa da wannan garin, ana ce masa Juwa. To a nan Juwa muna da Gamman Secondary School Juwa, wanda a nan na ci gaba da secondary school ɗina, na kuma ci gaba da karatuttuka na zaure na littattafai da kuma karatu na islamiyya. So a haka dai na ci gaba da karatu har na kammala secondary school.
Na kammala secondary school, sai kuma na yi sha'awar ƙara samun ainihin wato ilimi a ɓangaren abin da ya shafi addini. Wannan ne dalilin da ya sa na baro Abuja na dawo garin Kaduna. Akwai abokin mahaifina a lokacin wadda yana zaune a anguwar Rigasa. Na zo na zauna tare da shi, na ci gaba da zuwa higher Islamic a wata makaranta da ake kira Gumi College a nan Tudun Wada, Kaduna. So a nan na ci gaba da karatuna. Bayan na kammala secondary school kuma sai na zo na ɗora higher Islamic. So na gama higher Islamic a shekara ta 1999, 1999 kenan. So a shekarar 2000 sai na samu labarin cewa akwai daura da ake yi domin zuwa ƙasar Sudan. Kuma idan mutum ya yi wannan daura ya yi nasara, za a ɗauki ɗawainiyan karatunsa da inda zai zauna da zirga-zirgan da tafiyarsa da dawowansa da kuɗin karatunsa da komai. Wadda muka je muka yi wannan daura. So Allah dai bai kaddari zan samu wannan slot ta wannan daura ba. Amma alhamdulillah, bayan dawowa sai aka ce min ana gudanar da wata jarrabawa a garin Gwagwalada da ke Abuja. Wannan jarrabawan kuma ana yi ne ga ɗaliban da suke son tafiya Sudan. Su ma duk wanda ya ci wannan jarrabawa, to za a ba shi scholarship na karatu. So na je na yi wannan jarrabawa, cikin ikon Allah sai sunana ya fito cikin waɗanda aka ɗauka. So su wannan abin da za ka yi shine za ka tanadan ma kanka passport da visa da ticket na tafiya. Amma da zaran ka isa can, su kuma makaranta za su ɗauki ɗawainiyan karatunka. So wannan ya sa bayan samun wannan nasara, sunana ya fito, na je na tanadi abubuwan da ake buƙata da gudunmawan mahaifina da sauran 'yan uwa, na tafi Sudan a shekara ta 2001, 2001 kenan. Na je na yi karatu na digiri na shekara 4 a garin Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. So na ƙare digiri ɗina a shekara ta 2005, na kuma dawo Najeriya shekara ta 2005 ɗin. Na yi NYSC a shekara ta 2006 a wata ma'aikata da ake kira National Judicial Council da ke Abuja, wadda take attached to Supreme Court a birnin Abuja. So bayan na yi service ɗina na shekara ɗaya, na fara karantarwa a wata makaranta ta Islamiyya wacce take private, wadda ake kira Almanar Basic Education a Life Camp da ke Abuja. Na karantar tsawon shekara 2. Sannan daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari hukumar 'yan sanda za su ɗauki limamai. Wannan ya ba mu sha'awa, muka ce to bari mu je mu shiga wannan interview, ko Allah zai ƙaddari mu ainihin wato kasance cikin waɗanda za a ɗauka. So a shekara ta 2008 aka yi wannan jarrabawa da interview a Kaduna, a nan Anguwan Sarki, a headquarter ta Jama'atu Nasrul Islam. So kuma da result ya fito, Allah ya sa ina daga cikin mutum 50 da aka ɗauka waɗanda za su zama limamai a hukumar 'yan sandan Najeriya. So shekara ta 2009 a watan 6 muka zo nan Kano a Wudil, a makarantar da ake kira Police Academy. Muka yi training na wata 3 daga watan 6 zuwa watan 9 na 2009, yau shekara 17 kenan. So bayan mun kammala wannan training din na wata 3, sai kuma aka yi posting namu a matsayin jagororin addini a hukumar 'yan sanda. A wuri na farko da na fara aiki shine jihar Jigawa, wanda na je jihar Jigawa ƙarshen 2009, kuma ina can har 2013. Sannan daga nan na samu transfer zuwa jihar Bauchi Daga 2013 har zuwa 2017. So ana Bauchi 2017, sannan aka yi min transfer zuwa nan Kano 2017, kuma har zuwa yanzu kusan shekara 8 kenan ina nan garin Kano a office na AIG, wato Assistant Inspector General of Police, da ke kula da shiya ta ɗaya ta rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke nan kan hanyar BUK Old Site kusa da Gadon Kaya, a wadda ni ne chief imam a wannan ainihin wato zonal headquarters, wanda wannan headquarter ta ƙunshi jihar Kano da jihar Jigawa. So wannan dai shine a taƙaice ko a takaicen takaitawa dangane da abin da ya shafi tarihina. Da fatan na ba da amsa kan tambayan da aka yi.
Babban baƙonmu, lokacin da kana firamare, wane subject ka fi so?
To, alhamdulillah, lokacin da nake primary school, kamar yadda na faɗa cewa na yi primary a Tudun Wada Primary School da ke tsakiyar garin Gombe. A subject ɗin da na fi so gaskiya a lokacin da nake primary shine Turanci. Nakan ba shi mahimmanci sosai wajen ganin na fahimce shi, kasancewa yare ne, kuma sannan yare ne wanda ya zama a kusan kowa yana buƙatan ya san shi ya kuma ƙware a kansa, domin shine harshen da gwamnati ta yadda a yi magana da shi ko a yi rubuce-rubuce da shi. Da haka harshen Turanci yana daga cikin subject ɗin da gaskiya na fi baiwa mahimmanci, ba ma a lokacin da nake firamare ba, har lokacin da na zo secondary school nakan ba Turanci mahimmanci sosai.
Babban baƙonmu, shin da kana karatun tsangaya ka yi sauka?
Eh, na yi sauka a lokacin da nake karatun tsangaya. Kamar yadda na faɗa, na yi karatu a makarantar Malam Adamu da yake nan Tudun Wada, wanda kusan a lokacin tsari na karatun allo shine tsarin da ya fi yawa, ba kamar yanzu ba da makarantun Islamiyya suka yawaita. So na yi rubutu a allo tun daga babbaku har zuwa farfaru kamar yadda na faɗa. Sannan na ci gaba da rubutu a allo har sai da na kai Suratu Yasin. To daga nan kuma sai aka dinga biya mini a Ƙur'ani, sai a biya min in karanta, kuma a haka har na kai na ainihin wato sauke Alƙur'ani, wanda ya zama karatun Ƙur'anin yana tafiya tare da karatun firamare a lokaci guda. Nakan je primary school da safe, da yamma kuma nakan tafi makarantar Islamiyya. A haka dai har na yi sauka kuma na ƙare primary school duka kusan a lokaci guda.
Babban baƙon, muna so mu ji a cikin abokananka akwai wanda har yanzu kuna tare da su na secondary school ta farko?
To, alhamdulillah, cikin abokanai na na secondary school akwai waɗanda har yanzu muna tare da su, musamman secondary school ɗina ta biyu da na yi, wadda ita ce Haya Islamic, wadda ne a garin Kaduna. Daga cikin waɗanda har yanzu muna tare da su, muna zumunci, muna ziyartar juna, akwai wanda ake kira Abdulrashid Ahmad Rufa'i, wanda yanzu haka yana garin Kaduna, kuma shugaba ne na wata makaranta a cikin makarantu na Islamiyya da ke garin Kaduna. Sannan bayan shi akwai wani da ake kira Munir Abdulkarim, wadda shi ma mun yi zama na mutunci tun a lokacin da muke tare a makaranta, kuma har bayan mun bar makaranta, yau ana maganan sama da shekara 25 bayan ƙare makaranta, amma muna zumunci, muna kuma ainihin wato ziyartar juna lokaci-lokaci. Sannan bayan shi akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda kuma malami ne, ɗaya daga cikin manyan malamai ne ma, yana gabatar da program a wannan gidan TV mai albarka, wanda ake kira Yusha'u Hanafi Jibril, mutumin Gusau, ko in ce mutumin jihar Zamfara, wadda abokin karatuna ne a wannan makaranta ta Haya Islamic. Shekara ɗaya muka gama tare da shi, kuma wancan gwagwarmaya da muka je na neman ainihin wato samun daman tafiya Sudan a karo na farko, tare da shi muka yi, wanda shi yana cikin waɗanda suka samu wannan dama na samun wannan scholarship Na wata munazzama da ake kira Munazzamatu na Malkhairiyya, wadda ta zo ta gudanar a garin Jos. To tare da shi muka je muka yi wannan fafatawa, kuma abokin karatuna ne, ajinmu ɗaya a wannan makaranta. Tare muka gama, tare muka je muka nemi zuwa Sudan, wanda Allah ya kaddare shi da zuwa. Ni kuma daga baya Allah ya kaddare ni da zuwa ta wata hanyar, ba ta wancan hanya ba. So waɗannan abokan nawa har yanzu muna zumunci kuma muna gaisawa da juna, alhamdulillah.
Za ka iya gaya mana dalilin da ya sa kai sakandare har sau biyu?
To, alhamdulillah, dalilin da ya sa ne secondary school guda biyu, gaskiya sha'awa ce. Bayan na kammala secondary school na boko kuma, sai na ga lallai ina da sha'awar in yi ilimi na addini, kuma na samu labarin wannan makaranta da kuma yanayin yadda ake karantarwa a wannan makaranta. Wannan ya bani sha'awa, na ce to bari in je nan ma in ɗora in sake samun wani certificate, saboda shi ilimi guda biyu, kamar yadda malamanmu suke gaya mana, kusan kowane musulmi ya kamata kada a bashi a baya, ya yi ilimi na zamani, ya yi ilimi na addini. Mai Nuru Dalal yana cewa misalinsu kamar tsuntsu ne da yake da fiffike guda biyu. Kuma alhamdulillahi, wannan ilimi da na yi na biyu, ko karatun addini da na yi, shi ne ya zama ƙashin bayan ainihin wato rayuwata, saboda bayan na tafi Sudan sai ya zama karatuttukan da ake yi da Larabci ake yi, wanda ba don na je higher Islamic na koyo Larabci ba, to yin karatun zai zama min da wahala. Shi yasa duk wanda ya je aka ɗauke shi, in har bai iya Larabci ba, sai ya yi shekara ɗaya yana koyon Larabci. Suna da wani institute da ake kira Ma'ahadul Lugal Arabiyya. Sai ka yi shekara ɗaya ka koyi Larabci, sannan sai ka fara karatu kuma na course ɗin da kake so ka yi, wadda za ka yi digiri a kansa. So kaga wannan ya bani dama da na je can ina jin Larabci, kawai na shiga na fara karatu. Shi yasa a shekara 4 na gama digiri ɗina kuma na dawo. So wannan sha'awar da na yi na cewa zurfafa karatu na a ɓangaren addini, shi yasa na tafi na zo na secondary school na addini, bayan kuma na gama secondary school na boko. Na'am.
Assalamu alaikum. Babban baƙonmu, waɗanne malamai ne baka manta da su ba a makarantarka ta secondary school na biyu?
To, alhamdulillah, a makaranta ta secondary school ta biyu, wadda ita ce makarantar High Islamic ta Gumi College da ke Kaduna, akwai malamai guda biyu wanda suka karantar da ni a aji a lokacin karatu. Sannan gama bayan makaranta suna da majalisi na ilimi. Sannan kuma har yanzu zan iya cewa ina bibiyan karatuttukansu, saboda ilimi da Allah ya ba su da basira da kuma hikima. Malami na farko shine Malam Ahmad Adam Algarkawi. Asalinsa mutumin nan Kano ne, ana ce masa Algarkawi, ana jingina shi da Garko. Garko kuma local government ne a jihar Kano, amma mazaunin Kaduna ne. Ya karantar da mu aƙida, ya kuma karantar da mu fikihu tun daga SS1 har zuwa SS3, ma'ana tun daga awwal sanawi har zuwa salis sanawi. Wannan malami na tasirantu da karatuttukansa sosai, kuma na fa'idanta da darussan da ya koya min. Sannan kuma a gida yana da majalisi na karatu, mukan je har gida nan ma mu yi karatu a wajensa. Sannan bayan ma na bar Kaduna ina bibiyan karatuttukansa. Kuma malami ne wanda har gobe yana ba da gudunmawa sosai a harkar abin da ya shafi karantar da al'umma. Yana da babban masallaci yanzu haka a garin Kaduna inda yake ba da ilimi, wata anguwa da ake kira Kinkinau, can kusa da anguwan Ma'azu. So wannan malami na tasirantu da shi matuƙa, ko malami ne mai tsantseni, mai gudun duniya. Sannan malami na biyu shine malami na da ya karantar da ni luga. Shi kuma a lokacin ya gama jami'a ta Al-Azhar da ke ƙasar Misra, ya dawo Kaduna, ɗan Kaduna ne, mazaunin Kaduna.
Ana ce masa Malam Khamis Sa'id Al-Misri. Wataƙila wanda suke bibiyan ainihin wato kafafen sadarwa za su dinga ganin karatuttukansa da hudubobinsa. Malami ne wanda shi ma Allah ya bashi nasibi akan abin da ya shafi luga. So shi ma har yanzu nakan bibiyi karatuttukansa har bayan na gama makarantar, bayan shekara 20 da wani abu, nakan bibiyi darussansa. So waɗannan malamai guda biyu na fa'idanta da su matuƙa, kuma har yanzu ina tare da su wajen bibiyan karatuttukansu da kuma amfana da iliminsu. Malam Ahmad Adam Algarkawi da kuma Malam Khamis Sa'id Al-Misri.
Assalamu alaikum, babban bakon, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a karo na farko. Tambayoyin ba su kare ba, da fatan mun gayyato ka a karo na biyu za ka amsa mana gayyatar.
Alhamdulillah, ni ma ina godiya, ina muku kuma fatan alkhairi da fatan Allah ya baku ilimi mai amfani mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwarku da ta iyayenku gabaki ɗaya wadda suka jajirce wajen ganin cewa sun ilmantar da ku ilimi na addini da kuma ilimi na zamani da kuma tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Da fata Allah ya mana albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum.